Ya samu dukiya ta hanyar halal halal, to malam, aiki bai kare ba, kuma sai ya tsaya ya yi nazari ta ina zai kashe wannan kuɗin, ta ina zai kashe wannan kuɗin. Idan aka tambayi mutum ta ina ka samu wannan kuɗin, sai aka samu ta hanyar haram. Dukiyar jama'a ce ya sata a ofis, wata damfara ya yi, wata mummunar hanya ya bi, to ba ruwan Allah da masallaci ka gina da wannan kuɗin, domin dama bai saka ba. In dai hanyar da kuɗin ya shigo mummunar hanya ce, to ba a so ma a ji wai kayi kaza ne da shi. A'a, ko aikin alkhairi kayi da kuɗin, to ba zai toshe maka rigimar samo ta ta hanyar haram ba. Shi yasa idan dukiyar al'umma ka sata, ba wanda ya ce ka gina musu masallaci ko makaranta. Kawai abinda Allah ya ce, mayar musu da kuɗinsu. Kawai ka mayar musu da kuɗinsu, ka mayar musu da kuɗinsu. Su suka haɗu suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu masallaci da shi? Su suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu labirari ko wani abu da shi? Duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, jama'a, duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, wallahi sai ka ma Allah bayani ta hanyar da kuɗin ya shigo. Kar ka ɗauka akwai wani hanya da kuɗin zai shigo, wannan hanyar a manta da shi wai ya wuce. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa Allah zai tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. To yau neman kuɗi, neman abin duniya ya rufe idanun da yawa cikin bayin Allah, illa man rahimallah, illa man rahimallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Wa fitnatu ummati almal. Annabi ya ce fitinar al'umma ta kuɗi.